Madalla, a gaida Jamal da Hanifat. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, wato ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan wato sha'anin harkan kalubalen tsaro da kuma yanayin yadda 'yan ta'adda suke ci gaba da yin garkuwa da ɗalibai a sassa daban-daban da ke arewacin Najeriya. Za mu ji shin me ke kawo hakan, sannan kuma wani irin matakai ya kamata a ɗauka domin a ga cewa an samu mafita ga wannan matsala. Dan ai mana fashin baki da kuma bayar da shawarwari akan irin matakan da ya kamata a ɗauka, ya sa yau magayyaci wato Comrade Salihu Idris, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar Hausawa na Afirka reshen babban birnin tarayya Abuja, kuma mai sharshi akan al'amuran da ya shafi sha'anin tsaro. To kuma da barka da kasance tare da mu.
Barka ka dai, Hajji Aminu.
To kuma idan muka duba halin da ake ciki yanzu, sha'anin harkar tsaro dai tamkar za mu iya cewa ta wani ɓangaren kamar matsalolin kamar sai kamar ma karuwa suke yi, duk kuwa da irin matakai da ake ɗauka. Mun ga yanayin yadda ita kanta gwamnatin a kwanakin baya ta soke shugabannin hukumomin tsaron ma kansu, aka kawo sababbi. Sannan kuma a yanzu haka da kuma irin wato gargaɗin da shi shugaban ƙasa yake bayarwa da kuma su kansa jami'an tsaron da ake ƙara turawa a sassa daban-daban da ke arewacin Najeriya domin a ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsala. Amma matsalar kusan idan an ƙoƙarin shawo kan wannan abu, wani gurin kuma sai ga abubuwa sun ƙara ɓallewa. Bisa naka tunanin, kana ganin me aka kasa yi yasa har yanzu matsalan dai aka kasa gano bakin zaren?
Alhamdulillahi, Alhaji Aminu, wato wannan matsalar ta tsaro a Najeriya matsala ce wacce kusan ka ce in dai mutum ɗan adam ne, ko da ɗan Najeriya ne shi ko ba ɗan Najeriya ba, matuƙar yana cikin Najeriya, to ya san cewa lallai wannan matsalar wato ta kai wani wato Munzali wanda sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Tun da tambaya a kai akan menene musabbabin wannan ko kuma menene aka kasa yi wato yasa wannan abu yake ta'azzara. To da farko dai shine duk abin da aka ce babu hukunci a kansa, takamaiman hukunci a kansa, to akwai matsala. Dole ne za ka ga wasu na amfani da wannan damar ko wannan damar don su ainihin cin burinsu ko su biya wasu bukatunsu.
Rashin hukunci kamar ga su 'yan ta'addan ko ya
ga su 'yan ta'adda. Misali, in ka duba hatta ita kanta Amerika, ba zan mance ba sai a shekara ta 2007 wato hukumar tsaro ta Amerika ta fitar da wani hukunci wato wanda ke nuna cewa duk ɗan ta'adda daidai yake da wanda zai wato hamɓarar da gwamnati, ma'ana hukuncin shi ɗaya da wanda yake ƙoƙarin hamɓarar da gwamnati wato ainihin halattacciya. To idan ka duba shawarar farko ko kuma maganar farko da za mu yi shine, kafin a yi maganar ɗan ta'adda ko ta'addanci, to a samar da hukuncin ɗan ta'adda a ƙasa, musamman su kuma ɓangaren wato ainihin majalisar dokoki ta ƙasa, wato wannan hoɓɓasa ɗin ya kamata su yi, su fidda wasu hukunce-hukunce na ta'addanci da kuma daidai gwargwadon irin girman ta'addancin ka, daidai gwargwadon irin hukuncin da zai hau kanka. Idan ka duba kaga ita Amerika ga abin da ta fitar, wanda ke ana nuna maka duk duniya, a dokar duniya babu dokar hukuncin ɗan ta'adda kenan. Kaga sai a shekara ta 2007, wannan kuma ya shafi Amerika ne kadai, tunda kaga wato hukumar tsaro ta Amerika ita ta fitar da wannan. Kaga kenan a daidai yankin Amerika kadai wannan dokar take aiki. Duk ɗan ta'adda to hukuncin shi ɗaya da wanda ke ƙoƙarin hamɓarar da gwamnati wato ainihin halattacciya.
To kana ganin mu kanmu Najeriya, idan da a ce an gwada irin wannan abin, kana ganin kamar zai fi dacewa da ƙasar mu kenan ko ya kallaci abin?
Wato abin da yasa na ce samar da hukuncin shine farko, saboda me? Saboda in aka ce an kama ɗan ta'adda, ina za a kai shi? Kaga hukuma ta kama shi, hukuma ce ta 'yan sanda ko ta sojoji, ina za a kai shi? Ƙarshe kotu. To in an je kotun nan, wani hukunci za a yi masa? To nan matsalar take. Domin ba zan mance ba, a kwanakin baya akwai wani wuri da na zauna wanda yake a nan Zone 6, wato katanga mu ɗaya da kotu a lokacin, wannan kotun ta Zone 6, wanda yake ba zan mance ba, shari'ar Muhammad Yusuf nan aka kawo ta. Amma an ka duba haka shari'ar ta tafi, haka aka ba da belinsa, babu wani hukunci da aka yi, wanda yake kuma wasu daga cikin manyan ƙasa wanda ana jin nauyinsu, ana ganin su da kima, suka je suka shiga wannan lamari, wato suka yi kane kane a ciki har da ba da kuɗaɗe don a yi belinsa misali. Kaga inda akwai hukunci takamaimai, babu wani ɗan adam, babu wani babba dan yana da girma da zai shiga wanda, dan babu wanda ya gagari gwamnati.
Babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati ta hukunta shi. Muna ina, ka duba shugaba Obasanjo. Muna ina ya shiga kotu, ya shiga kurkuku, aka sashi a kurkuku. Kaga kenan babu wani ɗan adam wanda zai shiga wato zai abin nan. Muna ina marigayi Allah ya gafarta masa yayi kurkuku shi ma, shi wannan me yake da suna, tsohon shugaban kasa marigayi Allah ya gafarta masa. To kaga waɗannan abubuwa suke nuna maka babu wani ɗan adam wanda ya gagara hukuma. To amma menene ke kawo irin wannan gagaran? Ba wai gagara bace, rashin takamaiman hukuncin da za a yi ne. Su sun san cewa babu wani takamaiman hukuncin da za a yi ma wato ɗan ta'adda, kuma suna da lauyoyi. Shi yasa suke ainihin sa hannu a ciki, don sun san suna da wasu bukatu na siyasa da sauransu waɗanda irin waɗannan 'yan ta'addan za su biya musu. Wannan a taƙaice kenan ɓangaren shi wannan. Na'am.
Misali idan muka duba matsalolin a Najeriya, ba wai yanzu sabon abu ba ne. Mun ga yanayin da aka dinga fama da tsigirin yankin Niger Delta, wanda ke har lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua kusan shine bullo da tsarin na yin afuwa.
Na'am.
Wanda ke kuma wannan afuwan da aka yi musu yasa aka samu wannan sauƙi.
Na'am.
Wanda ke kuma na arewa kusan batun rigingimun Boko Haram tun dai a lokacin Yar'adua ne ta fara, wanda ke kuma har yanzu ga tana ta fama da ita.
Na'am.
Wasu da yawa suna ta ba da shawarwarin cewa a gwada tsarin na yin afuwa saboda an ga an yi a can a kudu yayi nasara.
Ya yi tasiri.
Sannan kuma sai ga 'yan ta'adda kuma sun bullo daga baya, wanda yake sun zo sun addabi sauran sassan Najeriya.
Na'am.
Yanzu kusan abubuwan kusan ko ina akwai irin wannan matsaloli na yawan garkuwa da mutane da kuma sace ma ɗalibai, wani abu ma wani salo yanzu da aka canza. To ya kake ganin, kana ganin cewa batun tsarin da ake shawarar da ake ba na yin afuwa ɗin nan ko ce ya kamata a koma ne?
To abubuwa ne guda uku a nan. Abu na farko shine ta'addancin da ake a nan arewacin Najeriya da ta'addancin da ake a kudancin Najeriya ba ɗaya ba ne. Mu nan ta'addancin da ake a nan wani ɓangaren addini ne, wani ɓangaren kuma in ka tambayi mutum ma me yasa yake hakan, shi kansa bai san me yasa yake hakan ba. Kusan kamar wasu ne suke ingiza shi don biyan bukatunsu. Kaga kenan babu wani wato wani takamaiman dalili, wata hujja da za a ce ai ga dalili.
wata hujja mai ƙarfi.
Su ko 'yan Niger Delta da ka tambaye su za su ce gaskiya su fa duk abubuwan da ake badawa don amfanin ɗan adam to baya fakawa gare su. Su hujjar su kenan. Shi yasa aka samu sauƙin yin sulhu da su a wancan lokaci. Kuma ko su ɗin ai ba dukkan suka zama ɗaya ba. Su ma wasu sun rabu ɓangare biyu, akwai 'yan sulhun akwai 'yan ba sulhu misali. To amma kaga da ƙarshe ai duk da dai sulhun da aka yi da waye, banda dai wannan ɗan farasitar da aka kakkafa na cewa kamar amnesty wane ne da sauransu. To in ka duba ai har yanzu matsalar tana nan. Domin me? Domin in ba hukumomi na jami'an tsaro ba su ne za su iya gaya maka wannan kai tsaye. Su ne suke dan kwafar da abin, su suke iya bakin ƙoƙarin su wato wurin dan kwafar da irin waɗannan abubuwan. Amma kakkai tunanin wai wancan sulhun ne da aka yi ya sa abubuwa da suka lafa. Waɗannan jami'an tsaro su ne wato ya kamata a yi wato a ba wannan credit din, a ba wannan me za a ce mishi da Hausa, a ba su wannan yaban na me, na wannan zaman lafiyar na can.
wato a ba su wannan yaban kenan.
Saboda su can kamar yadda na gama wato suna da shugabanci kuma suna biyayya ga shugabanci. Amma in ka duba mun nan arewaci akwai matsala ta ɓangaren shugabanci ko biyayya ga shugabanci. In ka duba abin da yake bani mamaki, da yawa za ka ga mutum yau ko ciwon kai yayi ya nemi maganin da zai sha ya rasa, sai ka ga bai da wanda zai zaga sai gwamnati. Wanda yake kuma kaga ba haka ya kamata ba. Ka duba da ciwon kai ya samu mutum, wani ko ruwa ne ya rasa na sha, ba wanda zai zaga sai gwamnati. To wanda kuma kaga wannan ai ba tsari ba ne mai kyau. In ka duba iyayenmu da kakanninmu yadda suka rayu, kaga ba haka ba ne. Dukkaninmu mun sani cewa gidajen iyayenmu da gidajen kakanninmu kowane gida da irin sana'ar da aka san su da ita. Amma yanzu haka abin yake. Mun wulaƙanta wayannan abubuwa, mun wulaƙanta sana'o'i, ba ruwanmu da abin da kullum kai a zamanin da za ka samu wannan gidan an san su da kiwo ne, wannan noma ne, wannan kaza ne, wannan dukanci ne, wannan duk gashi nan. Kai hatta irin roƙo na da da ake yi na waƙe, na roƙo na da wanda za a dinga zuga ka da sauransu, akwai gidan da za a ce ai wannan maroƙa ne misali, amma babu gidan 'yan maula a da. Amma in ka duba yau haka muke. Yau dukkaninmu da manyan da ƙanana mafi yawan mun koma maula.
Abubuwa sun canza kenan.
Shi yasa hatta su shugabannin ba mu iya gaya musu gaskiya.
To yanzu idan muka dawo abubuwan da ke faruwa yanzu a arewaci, kusan matsalar ta Boko Haram dai har yanzu bata kare ba.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ga yanayin da salon da aka canza su kansu 'yan ta'addan da suna garkuwa da mutane ne zalla, suna zuwa kuma ana kwashewa mutane dabbobinsu da wasu abubuwa makamantan haka. To amma kuma yanzu sun karkata wajen ɗalibai ma kawai suke zuwa suke ɗiba a makarantu. Mun ga abin da ya faru a jihar Zamfara kwanaki, Mun ga abin kuma da aka Katsina ma tun kamun a yi a Zamfaran na Kankara kenan. Sannan ita ma kuma aka zo aka yi a Jangebe jihar Zamfara, mun ga abin da ya faru a Kagara ta jihar Niger. Sannan kuma kwanan nan sai ga masifin kusan sun karkata jihar Kaduna. To a bisa naka tunanin, kana ganin me yasa a kasa shawo kan irin wannan matsaloli, da cewa shi kan shugaban kasa a kwanakin baya ma ya ce ba za a ƙara ɗibar ɗalibai ba, amma kuma yanzu abin ya gagara?
To na farko, wato abin da ya haifar da haka shine kai tsaye ba za ka ce ga abu ɗaya da ya haifar da shi ba, sai dai ka tattaro abubuwa iya wa'inda ka sani. Amma abu na farko shine ya kamata a ce wato su kansu ɓangaren hukuma, wato tunda abin da ya fara faruwa aka ce an yi na ɗaya, an yi na biyu, misali me ya kamata a yi? Sai a ɗauki mataki na ba da kariya ga wa'annan, ga sauran makarantu gaba ɗaya. Misali ga abubuwa na zamani, misali akwai na'urori na zamani wanda yanzu aka sa na'urar a nan, misali dukkan wasu hotuna da take ɗauka kai tsaye take aika su. To misali sai a wato a haɗa su, a yi linkin nasu da ainihin wato ofisoshin jami'an tsaro, ta yadda duk abin da ke faruwa a harabobin makarantu na arewacin Najeriya, ko kuma ce na ƙasa baki ɗaya, wato mafi kusancin wato ofishin hukumar tsaro ya ce an haɗa wannan na'urar da wannan wurin, ya zama duk hotunan take ɗauka kai tsaye wato tana aika su wannan wurin. Kaga ba ma sai makarantar ko su shugabannin makarantar wani abu ya faru sannan su ce za su kira waya ko su ce za su sanar ba. A'a, kai tsaye ana monitoring, ana kallon su, ana kallon abin da ke faruwa. Su kansu ma ƙarshen ta ba za su san wani abu da zai zo ya same su ba, su jami'an tsaron sun zo sun ɗauki mataki akai misali. Kaga ya kamata a ce an samar da irin wannan tsarin. Ɗaya kenan. Idan muka duba kuma wato su kansu mutanen gari, tsakani da Allah muna da matsala. Domin me? Domin akwai abubuwa da yawa da suke faruwa, mutanen gari suna gani, amma su je su gaya ma hukuma tsoro ya hana, ko tsoro ko wani abu, ko son zuciya ko wani abu.
To me yasa?
Misali, in ai ba zan mance ba, akwai wani labari da aka taɓa mamu a jihar Zamfara wanda yake cewa aka yi ma akwai yankunan da har mutanen gari ke ɗaukan shari'o'in suna kai ma irin waɗannan 'yan bindiga daɗi ɗin.
tunanin
Kaga a ce abun nan wato mutanen gari sun kasa kai ma hukuma wannan abun. Kaga kenan mutanen gari su kansu ya kamata a karantar da su illan wato baiwa irin waɗannan mutane haɗin kai, sannan ne za a iya yin nasara. Wannan a taƙaice kenan.
To misali yanzu kusan shi shugaban ƙasa da ya nuna cewa ba za wani abu zai ƙara faruwa, kuma gashi ya riga ya faru. Bisa na tunanin, kana ganin akwai kenan za a ce gazawa ce ta ɓangaren gwamnati ba ta samar da kayayyakin aiki na zamani domin ta ga cewa wannan abin bai faru ba, amma aka yi wannan sau da baka din har shugaban kasa ya ce ba zai ƙara faruwa, kuma sai ga yana faruwa?
To abin da ke faruwa, shi ɓangaren shugaban kasa, wato adalcin da ya kamata mai masa adalci ɗaya ne. A kullum in aka ce ana buƙatar kaza da kaza da kaza, in aka samar da shi, misali kaga shi kai tsaye yake magana da shugabannin wato jami'an tsaro ɗin nan, idan suka nuna masa ga kaza ga kaza ga kaza, in aka yi kaza an yi maganin wannan matsalar. Kaga ko kai ne aka zo aka gaya ma haka, wanda kai ka san cewa duk inda aka ce jami'in tsaro ya kai matsayin me, ya kai matsayin a ce kai ko da kwamishina ne na 'yan sanda, kana matsayin wato gwamnan jiha, ya zo ya ce maka, mai girma gwamna, idan muka yi wannan muka toshe wannan kafar da wannan kafar, in Allah ya da wannan matsalar, kai me zaka ce mutane? Kaga aka zo aka buƙaci labari a wurinka, me zaka ce? Zaka ce insha Allah wannan abu an riga an shawo kan wannan matsala. To ina ganin wannan shine kawai abin da ya faru da shi shugaba, amma ba wai wani son zuciya ba ne ko wani abu. Duk inda aka ce ga matsaloli, sai aka ce to a tanadar da kaza da kaza za a yi maganin wannan matsala, to dole shugaba ya yi tunanin hakan wato za ta faru. To wannan kuma in wani abu ya zo ya faru daban, kila wato shirin da aka yi ne su sun samu labari su ainihin yan bindiga, ko kuma dai a'a shirin da suka yi ya fi ƙarfin shirin da aka yi musu. Wannan shine dai kawai abin da za mu ɗauka, amma ba son zuciya ba ko wani abu makamancin haka.
To a yanzu dai za mu iya cewa kusan abin kamar ma ƙara gaba yake.
Na'am.
Bisa naka tunanin, kana ganin wanne dabaru ya kamata yanzu a mai da hankali muddin ana son a ga an kawo ƙarshen wannan matsala?
To kaga akwai dogon bayani anan, amma za mu gajarta shi. Kaga ni a fahimta ta, saurin cewa a yi sulhu a yi sulhu ko a yafi a yafi ɗin nan ba shine daidai ba. Idan ka duba musabbabin rikici ko haifar da wato irin wa'annan ta'addancin a arewacin ƙasar nan tun daga rikicin Biafra. Tun daga rikicin Biafra da aka yi zo aka yi rikicin nan, maimakon waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan abubuwa kane kane a ce an hukunta su, aka zo aka ce an yi sulhu, an yi, aka ce kai banda ma sulhun, aka ce kan ma wani ya ce shine ya nasara. Kaga wannan ta zo ta wuce. Aka zo maganan Mai Tatsi ne, Mai Tatsi ne aka yi, Mai Tatsi ne waye waye da sauransu, wanda mun san cewa akwai hannun wasu daga cikin sarakunan gargajiya a ciki, aka ce shi ma magana ta yi shiru. Aka zo maganan shi kan shi maganan sulhu da aka yi zamanin shi Umar Musa, aka yi wannan sulhu, shi ma dai aka yi sulhun aka ƙyale mutane bayan ɓannar da suka yi. Sannan aka zo kan wato abin da ya shafi Boko Haram, shi ma aka zo aka yi maganar cewa musayan firzonin yaƙi da wa kake musayan, ba ƙasa ba, kawai ɗan ta'adda a cikin ƙasa misali, wannan ma ya zo ya kwarin. To kaga duk irin wa'annan abubuwa su ne wa'annan wa'anda suke da wato son zuciya ko kuma suke da wata manufa ta siyasa suke amfani da irin wa'annan abubuwan, dan sun san ƙarshe ma abin da za a yi yafewa za a yi. Amma inda an ce an hukunta na farko, kowa ya gani bainar jama'a, a ce in hukuncin kisa ya kama an masa. Shi yasa muke cewa yanzu abin da ya kamata a yi, abu na farko, su ainihin majalisa, wato yan wato me yake da suna, yan majalisan dokoki na ƙasa, aikin da za su yi wa ƙasar nan na farko yanzu su fitar da hukunce-hukunce akan 'yan ta'adda, gwargwadon ta'addancin ga gwargwadon girman laifinka, gwargwadon girman hukuncin da za a yi maka.
Majalisa,
Wannan shine matakin farko, don duk abin da za a yi in dai ba a samar da wannan ba, to akwai sauran rana aka ba. Wannan shine babban abin da zai tsoratar da kowa, komai girman ka, ka san cewa wannan doka ce a ƙasa, duk wanda ya kaza ga doka ta tanadar da abin da za a yi masa. Kaga manyan da suke shiga cikin irin wannan abubuwan, kaga dole za su ja baya. To in aka yi haka an samu sauƙi na farko. Abu na biyu da ya kamata kuma shine su kansu makarantun nan yanzu da ake magana wanda ake kaiwa harin nan, akwai zakakuran kai mu ma koma baya kaɗan. Ni abin da nake gani, jami'an tsaronmu, manyan jami'an tsaronmu masu ritaya nan da muka bari muka manta da su a gidaje, ka fahimci magana, suna hutawa. To mu ainihin fito da su, tunda ƙarfin su bai ƙare ba, mu fito da su su zo su ga gudunmawar da za su ba da dan me, dan samo hanyoyin da za a warware wannan matsala din. Ya kamata wato ɓangaren fada shugaban ƙasa a yi kwamiti kwamiti na wa'annan, in ɓangaren generals na sojoji ne, ɓangaren ainihin wato inspector generals na 'yan sanda ne wanda suka yi ritaya, shin ɓangaren DSS ne da wanda suka yi ritaya, wato DGSS da suka yi ritaya, a tattaro su a yi musu wani kwamiti kwamiti ta yadda za su yi bincike, su yi binciken meye musabbabin abin nan, sannan kuma su yi binciken ya za a samar da ainihin wato maslaha akan wannan al'amari. Ina ganin inda za a yi haka za a samu maslaha insha Allah.
To matakin da shi shugaban kasa ya ce a da an ga ɗan ta'adda da bindiga kamar AK-47 a cikin daji, kada a raga masa a kashe shi.
Na'am.
Ba ga wannan, kana ganin akwai tasiri da zai ko isa su 'yan ta'addan nan su fara firgita, su san cewa eh lallai yanzu akwai hukunci mai tsanani kenan?
Eh, wannan tsakani da Allah, wato ba matin yanzu ba ya kamata a ce an yi irin wannan, an ɗauki irin wannan wato hukunci ɗin. In ka duba ai a kwanakin baya daga cikin gwamnoninmu na jihohin Arewa akwai wani gwamna, in ka duba Benue, ai wani abu ya faru a Benue wanda yake kuma zargi ya zo daga baya bayan an kama wa'annan mutane da bindigogi sun je sun kai wa 'yan uwansu hari. Kaga akan maganar me? Akan maganar wani buri na siyasa da suka kai wa 'yan uwansu hari, da aka kama su me suka ce? Kaga sai abu kuma ya zama an ɗauki lauyoyi an yi wane ne da sauransu, bayan su sun ambata cewa lalle su gwamnati ce ta wannan jiha ta ba su wa'annan makaman, ita ta ba su wannan damar su je su yi wannan aiki. Amma kaga daga baya lauyoyi suka shiga, waye ya shiga da sauransu, kaga duk abu da ya rikice, abu kuma ya zama yanzu ma baka jin labarin me ke faruwa. To idan ka duba irin hakan tsakani da Allah, a ce a ɗauki mataki akan mutum kai tsaye, to yana da tasiri, sai dai kuma ko menene akwai tasiri akwai kuma rashin tasirinsa. In ba an samu shugabanni ko kuma shugabannin jami'an tsaro na gari ba, to sai ga an yi amfani da irin wannan kuma ana cutar da wasu mutane.
To Allah ya sauke.
Ka fahimci magana? Wannan shine.
To Allah ya
Ba wai kai tsaye a ba da wannan dokar ba, an ba da ita to kuma a bi sawu a dinga sa ido akan yadda ake zartar da ita.
akan yadda ake azartar da ita.
Domin in ba haka ba, wasu za su yi amfani da wannan damar su je su faɗa ma wasu mutane su kashe su, su abin da su kwashe musu dabbobi da sauransu. Allah ya kiyaye.
To da amin, amin.
Na'am.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan rana. A madadin shi bakon namu wato kuma da Salihu Idris, wanda ga muku shine mataimakin shugaban ƙungiyar Hausawa na Afirka rashin bambinin tarayya Abuja, kuma mai sharhi akan al'amuran da ya shafi sha'anin harkar tsaro. To kuma da muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
To madalla, ni ma ina godiya da wannan lokaci da ku bani.
To yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu wato Jamal da Hanifa domin su kawo muku sauran bangarori da wannan shirin na Barka da Safin ya kunsa. Don haka a nan ne Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.